Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin fitattun manyan Arewa. A cikin shirin namu na fitattun manyan Arewa, ina tafe muku ne da wato fitacciyar tamu ta Arewa, wato Hajiya Aisha Dahiru, wacce aka fi sani da Sanata Binani. Kun san dama tana cikin fitattun manya wanda suke kawo arewacin Najeriya ci gaba da kuma bunƙasa wajen al'ummarmu. Za mu je muga jin takaitaccen tarihi nata da kuma labarinta akan wato gudumawa da ta kawo wa arewacin Najeriya. A sha sauraro lafiya.
Fitattun manyan Arewa, Sanata Aisha Dahiru Binani, sanata mace ɗaya tilo daga Arewa. Sanata Aisha Dahiru Ahmed fitacciyar 'yar siyasa ce a arewacin Najeriya wacce ta kasance sanata daga jihar Adamawa. Wani abin sha'awa a rayuwarta, sanatar tana ci gaba da baiwa ɓangaren kasuwanci muhimmanci, wacce ta ɗauki hakan a matsayin hanya da ke taimaka mata don gudanar da kyakkyawar wakilci da jagorancin al'umma. Bata tsaya ta kashe zuciyarta da siyasa zalla ba, inda jama'a da dama suka samu ayyukan yi da na dogaro da kansu a ƙarƙashinta. An haifi Sanata Aisha Dahiru Ahmed a ranar 11 ga watan Agusta shekarar 1971. Fitacciyar 'yar siyasar da aka fi saninta da suna Binani, wacce ta kasance sanata a ƙarƙashin jam'iyyar APC majalisa ta tara wacce take wakiltar mazaɓar Adamawa ta tsakiya. Ta kasance tsohuwar 'yar majalisar da ke wakiltar mazaɓar Yola Arewa da mazaɓar Girei da Kudu a majalisar wakilai ta ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP a tsohuwar majalisa ta bakwai tsakanin shekarar 2011 zuwa shekarar 2015. Bayan da ta yi karatun firamare da sakandarinta, Binani ta zarce zuwa ƙasar Amurka don faɗaɗa karatunta, wacce ta samu babban shaidar kammala diploma wato HND a ɓangaren koyon ilimin injiniyanci sashen wato Electrical Engineering a Jami'ar Southampton. Sanatar mai shekaru 48 a duniya ta samu nasarar cimma muradun rayuwarta da damar a zama fitacciya kuma sananniyar 'yar siyasa a ƙasar nan wacce ta samu damar kyautata wa al'ummarta. A bisa gamsuwa da irin wakilcinta a lokacin da ta kasance 'yar majalisar tarayya ne ya sanya jama'anta zaɓinta a matsayin sanata guda mai wakiltar babbar mazaɓa a jihar ta Adamawa. Binani dai bayan shaharanta a siyasa, ita ɗin kuma 'yar kasuwa ce wacce ta kasance mace ɗaya tilo daga arewacin Najeriya da aka zaɓa a matsayin sanata a zaɓen shekarar 2019. Binani tana kasuwancinta domin tana da kamfanoni daban-daban da suka haɗa da Binani Nigeria Limited, Binwa Press Limited, Triangular Communication, Golden Crescent Nigeria Limited da dai sauransu. Hakan ya sanya ta zama hamshakiyar 'yar kasuwa kuma 'yar siyasa mai ji da jini a jika. Sanata Binani tun lokacin da ta shiga harkar siyasa take ƙoƙarin dafawa da ba da gudummawarta domin ci gaban al'umma. Ta assasa gidauniyoyi da dama domin ta wallafa rayuwar al'umma da take wakilta, wanda hakan ya bata cikakken damar gudanar da wakilci na ƙwarai ga 'yan mazaɓarta. Daga cikin abubuwan da tallafin nata ya fi shafa sun haɗa da sashen lafiya, samar da wuraren koyon na'ura mai ƙwaƙwalwa wato ICT a cikin makarantu, tallafawa manoma da ƙoƙarinta na shawo kan face-face da faɗace-faɗace.
To masu kallon mu, da fatan dai kun saurari takaitaccen tarihi na Sanata Aisha Binani da kuma wato guduma wadda ta kawo wa arewacin Najeriya. Muna mata fatan alheri, muna mata fatan kuma Allah ya sa wannan gudumawa ya fi haka. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin mai kwalliyar mu na wannan satin. A cikin shirin namu na mai kwalliyar mu na wannan satin, muna tafi muku ne da wato kwalliyar Rahama Sadau, wacce ta kasance jaruma ce a fina-finan Kannywood, ko kuma in ce fina-finan Kannywood da ma kuma Nollywood. Gaba ɗaya ta kasance jarumin fina-finai na ƙasar Najeriya. Za mu je muga ganin yanayin kwalliyarta da kuma wato yadda ta kasance fitacciya a cikin jarumai, wato wacce ta fi jarumai kwalliya a Kannywood. A sha sauraro lafiya.
Mai kwalliyarmu na wannan satin, Rahama Sadau. An haifi Rahama Sadau a ranar 7 ga watan Disamba shekarar 1993. 'Yar fim ce ta Najeriya mai yin fim, haka zalika 'yar rawa ce kuma mawaƙiya. An haife ta kuma ta tashi a garin Kaduna. Ta yi rawar gani a gasar rawa tun tana yarinya, kuma a lokacin karatunta ta samu ɗaukaka ne a ƙarshen shekarar 2013 bayan da ta shiga masana'antar fina-finai ta Kannywood tare da fim ɗinta na farko wato Gani ga Wane.
Rahama ta fito a fina-finan Najeriya da yawa cikin harsunan Hausa da Turanci, kuma tana ɗaya daga cikin jaruman wasan kwaikwayo na Najeriya masu jin Hindi sosai. Rahama Sadau ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood da suka yi fice a fannin kwalliya da ado, kama daga yanayin kwalliya da ado na arewacin Najeriya da ma wasu ƙasashe kamar su Indiya. Ta kasance tana kwalliya a kayanta na Hausa, wato arewacin Najeriya da kuma sauran ƙasashe, wadda duk inda ta saka mutane suna yawan magana akan bata wasa wajen ado da kwalliya. Kwalliyarta yana burge mutane sosai, musamman yadda duk wankan da ta yi tana ɗaukan hoto ta tura a shafinta na Instagram. Yawancin kwalliyarta tana nuna jin daɗi da yadda take more rayuwanta ne. Haka zalika yanayin kwalliyar Rahama Sadau ya sa ta kasance fitacciya, wadda a duk jaruman Kannywood ba wanda ya kai ta iya kwalliya da kuma nunawa.
To masu kallon mu, da fatan dai kun nishaɗantu da wannan mai kwalliyar namu da muka kawo muku, wato jaruma Rahama Sadau. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin mu da yaran mu. A cikin shirin mu da yaran mu ina tafi muku ne da nau'in abinci bakwai da ke ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwan yara. Tabbas kun san yara ba wai kawai kasafai za mu na barin su suna kara zube suna yawo yadda ya kamata ba, kuma abincin da muke ci ba shi ya kamata mu ce yaran mu dole sai sun ci shi ba, in har akwai arzikin, in babu kuma muna fatan Allah ya wadatar. Haka zalika kuma lokutan da muke cin abinci ba shine wajibi in har muna wannan lokutan ya kamata muna ba wa yaran mu abinci ba. Tabbas su yara suna da lokacin nasu cin abincin. A ce sau uku muke ci a rana, to bai kamata ka ce yaron ka ma dole sau uku zai ci a rana ba, saboda wannan zan iya cewa ka tauye mishi haƙƙin shi. Akwai ya na san ya kamata ana nuna wa yara sun ƙoshi, amma kuma ba ya zamana iya wannan 3 square meals ɗin da muke ci shi yaran mu za su ci ba. Haka kuma ya kamata yara suna da wasu nau'ukan abubuwa. In mu yau ba mu ci ƙwai ba, bai kamata ka ce yaro ba zai ci ƙwai ba. In shi bai ci kayan lambu ba, in baka ci kayan lambu ba, bai kamata kuma ka ce yaron ka shi ma ba zai ci kayan lambu ba. Wayannan abubuwa suna taimakawa yaro wajen ƙara girma da kuma wato ƙara buɗewar ƙwaƙwalwa, jikin shi ma kanshi sai kaga ya canza. Za mu je muga jin wayannan abubuwa bakwai da ya kamata muna bawa yaranmu wadda yake ƙara buɗe musu ƙwaƙwalwa. A sha sauraro lafiya.
Mu da yaranmu, nau'in abinci bakwai da ke ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwar yara. Wani bincike da masana suka gudanar ya bayyana irin nau'in abinci da ya kamata a dinga ba yara ƙanana saboda ya tallafa musu wajen ƙara kaifin ƙwaƙwalwa da tunani. A cewarsu, ƙarancin waɗannan abinci na hana yara fahimtar abin da ya kamata da wuri, musamman a ɓangaren karatu. Ga su nan kamar haka. Na ɗaya, ba yara dafaffen ƙwai domin yana ɗauke da sinadarorin vitamin A, B12, D da B6, wanda ke taimakawa wajen ƙara ƙarfin garkuwan jikin yara, musamman 'yan ƙasa da shekaru 5. Abu na biyu, ba ƙananan yara kayan lambu kamar su lemo, kankana, ayaba da dai sauransu. Yana taimakawa matuƙa wajen ƙara musu kaifin ƙwaƙwalwa. Abu na uku, yawaita ba yara kifi suna ci, shi ma yana taimaka musu wajen ƙara musu ƙarfi. Abu na huɗu, ciyar da yara naman kaza ko na talo-talo da aka cire fatan saboda ƙiba yana taimakawa sosai shi ma. Abu na biyar, cin alkama da abincin da aka yi da alkama. Abu na shida, ba yara kayan ganyayyaki kamar irin su alayyaho, karas, tumatir da sauran dangin kayan lambu. Abu na bakwai, madara, musamman wanda aka rage kitsen da ke jikin shi, domin yana ɗauke da sinadarin vitamin B wanda ke taimakawa wajen bunƙasa ƙwaƙwalwar yara.
Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin kiwon lafiya. A cikin shirin namu na kiwon lafiya ina tafe ku ne da wato abubuwan da masu juna biyu ya kamata su kiyaye kuma su ɗauka lokacin da suke da juna biyu. Tabbas gare ku muka zo mu masu juna biyu. Na san wannan abu tunda ni ma mace ce, na san abun ba wai ana ɗaukan shi. Na san wannan abu abun ba mai sauƙi ba ne.
Muna kuma yi ba duk wata mai juna biyu fatan Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya raya mata abin da za ta haifa. To gare ki yau muka zo mu, akwai abubuwan da ya kamata ki sani, kuma akwai abubuwan da ya kamata ki kiyaye, akwai abubuwan da ya kamata ki bi su daki daki a lokacin da kike tare da wannan abu har ki samu ya fita daga jikinki, saboda abun is not easy gaskiya sosai sosai. Za mu je muga sauraron wa'annan shawarwari kuma da abin da ya kamata wato mai juna biyu ta ci, abin da ya kamata ta yi da abin da ya kamata ta bari. A sha sauraro lafiya.
Kiwon lafiya zuwa ga masu juna biyu. Abubuwan da ya kamata masu juna biyu su riƙa yi kuma su riƙa ci a lokacin da suke da juna biyu. Abu na farko, shawara game da abinci. Idan mace tana da ciki, yaron da yake cikinta yana zuƙan jininta, sabida shi ne abincinsa. Wannan dalilin ya sa mata masu ciki suna yawan samun matsalan ƙarin jini. Ya kamata mace mai juna biyu ta dinga cin abinci iri-iri, musamman abinci mai gina jiki kamar su wake, kifi, nama, ƙwai da sauransu. Da kuma ganye da kayan itatuwa kamar su salat, kabeji, alayyaho, zogale, lemu, kankana, apple da sauransu. Cin abinci lafiyayye yana ƙara wa mata jini, lafiya, yana ƙara wa yaron da yake ciki lafiya da kaifin basira. Abu na biyu, shawara game da zaman mai juna biyu. Mace mai juna biyu bai kamata ta dinga yin aikin wahala sosai ba, ya kamata ta dinga hutu kowace rana. Idan mace mai ciki bata da lafiya, dole ta je asibiti domin gudun kada ta yi amfani da maganin da zai zama mata matsala ko zai iya kawo mata wani abu ga yaron cikinta. Tsaftar muhalli da tsaftar jiki yana da amfani sosai sosai ga mace mai juna biyu domin kare kanta da yaron cikinta daga kamuwa da cututtuka. Macen da take yawan amai ya kamata ta yi amfani da busasshen abinci, wadda hakan zai rage yawan amai ko kuma ya tsayar da aman gabaki ɗaya. Abu na uku, shawara game da amfani da maganin ƙarin jini. Mafi yawan mata idan an ba su maganin ƙarin jini, maimakon sai amfani da shi kullum, ba sa amfani da shi da sunan ba sa son warin maganin, wanda wannan baya ɗaya daga cikin dalilin da zai hana mutum shan wannan magani. A sani dama can magani ba ɗan daɗi ake shan ta ba, illa don neman lafiya da neman kariya daga lafiya. Abu na huɗu, shawara game da allurar tetanus. Wannan wata lalura ce da ake yi wa mata lokacin awon ciki, amma mafi yawan mata ba sa son wannan allurar sabida rashin sanin amfaninta. Wannan allurar tana da amfani sosai sosai, wanda yana daga cikin amfaninta shine kare yaro daga kamuwa da wannan cutar nan mai hatsarin gaske, wato tetanus. Abu na biyar, shawara game da zuwa awon ciki. Zuwa awo yana da amfani sosai sosai, wanda a lokacin awo za a auna a ga yadda yaro ya kwanta a ciki, kuma ana aunawa a ga wasu matsaloli masu kashe uwa da jaririnta domin a magance su, kamar su hawan jini, ciwon shuga na masu juna biyu, cutan ƙanjamau, yawan jini, zazzaɓin cizon sauro, har ma eclampsia.
To gare ku masu juna biyu, da fatan dai kun nishaɗantu da wannan shirin nawa da na kawo muku na kiwon lafiya, da fatan kuma za a kula, za a gyara. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin kwalliyar zamani. A cikin shirin namu na kwalliyar zamani muna tafi muku ne da wato haɗin tsawon gashi a lokacin damina. Tabbas yanzu lokacin da muke kenan, ruwa ya sauko, gashi a nan babban birnin tarayya an kai kusan sati nawa ana ruwan sama. Haka zalika wasu garuruwan ajiya na ga ana ta sassakawa a yanar gizo ruwa ya fara saukowa, musamman ma irin kamar garin Adamawa. Tabbas abin haka yake. To masu kallon mu, kusan dama yawanci gashi yana iya zubewa a wannan lokaci, shi yasa na kawo muku wato yadda za mu bi da gashin mu a wannan yanayi na wato kwalliyar zamani. Za mu je muga jin takaitaccen abubuwan da za mu yi amfani da su da kuma yadda za mu gyara gashin mu. A sha sauraro lafiya.
Kwalliyar zamani, haɗin tsawon gashi a lokacin damina. Lokacin damina yanayi ne da yake haifar da zubar gashi, wanda idan ba a kula ba yana sanya shi karyewa. Akwai hanyoyi da dama waɗanda mata za su bi domin samar da gashin kai mai tsawo. Mata da dama suna son ganin kansu da gashi mai tsayi kamar na Indiya. Gashi na ɗaya daga cikin ababen da ke ƙara wa mace kyau, don haka ya kamata mu kula sosai da gashinmu. Wannan haɗin da na kawo muku yana ƙara wa gashi maiƙo, Wajen hana shi karyewa da sanya shi tsayi da laushi. Wannan haɗin akan yi shi ne kamar sau biyu a wata. Idan mutum ya kasance mai yin wani haɗi ne daban-daban wanda ba wannan ba, bai kamata a riƙa haɗa wannan gyaran gashin da wani daban ba, in ba haka ba kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. Abubuwan da za a buƙata su ne: na farko man amla, na biyu zuma, na uku ruwan ɗumi. Yadda za a haɗa: a zuba cokalin amla biyu a roba, sannan a zuba rabin cokalin zuma a cikin amla. A sanya cokalin ruwan ɗumi kamar biyu zuwa uku, a juya haɗin har sai sun cakuɗu da juna. A taje gashi kafin a shafa wannan haɗin a fatar kai, a jira na tsawon mintuna 30, a wanke kai da man wanke gashi na shamfu. Man kwakwa yana sanya gashi laushi da tsayi da kuma santsi. Yana da kyau a riƙa shafawa a fatar gashin kai a duk lokacin da za a yi kitso ko kuma a riƙa gaurayawa a cikin man kitso. Haka zalika man zaitun yana da muhimmanci sosai a jiki baki ɗaya. Sannan kuma yana sanya gashi santsi da baƙi. Yana kuma magance furfura da kuma sanya gashi tsayi da baƙi da sheƙi da kuma kyau.
To masu kallon mu, da fatan dai kun nishaɗantu da wannan shiri na kwalliyar zamani da na kawo muku. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin dandalin nishaɗi, inda muke nishaɗantar da ku da waƙoƙin da suka kamata.